Jannatan Harira, feji na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ɓangaren su Ango Aminu kuwa, bayan an gama ɗaurin aure, Malam ya ce, "Mu je mu ga kabarin ‘yar uwata." Haka suka rankaya baki ɗaya suka je kabarin Huraira. Malam ya jima yana mata addu'a. Bayan sun dawo Aminu ya ce, "Baba, ai ba a yi mata sallah ba." Malam ya ce, "Na yi mata salatul ghaib, duk da ba a yin sallar sai ga wanda aka tabbatar da ya mutu ba a ga gawarsa ba, kamar wanda ya faɗa cikin ruwa ba a ga gawarsa ba, ko wanda aka samu labarin ya mutu a wani gari wanda babu musulmai kuma babu halin ɗauko shi a dawo da shi inda za a mai sutura a mai sallah. Amma ita na samu tabbacin ba ta raye ta hanyar istihara da na yi, amma Usman ɗan uwana yana raye, don duk na yi istihara nakan samu natsuwar yana raye. Yanzu sai mu tattara mu koma gida, tunda mun gama abin da ya kawo mu." Aminu ya ce, "To baba, bari na je na sanarwa Gimbiya Harira." Ko da Aminu ya shiga fadar Harira ya tarar da ta sanya an shirya mata kayanta, sai dai manyan mutanen garin sun zo suna ta roƙonta akan kar ta tafi ta bar su. Shigowar Aminu ya sa suka yi shiru. "Ku ci gaba da maganar ku domin na ji komai, amma ku sani ko da Gimbiya Harira ba matata ba ce, sai na tafi da ita domin ‘yar uwata ce, balantana yanzu ita ɗin matata ce. Abin da ya kawo ni yanzu, na zo domin na ce mata ta shirya za mu tafi. Kuma ga alama ita ma jiran take yi kawai a ce ta fito. Yanzu ku zaɓi wanda za ku ba wa sarautar garin nan. Ita kam yanzu ta samu babban mulki, za ta shiga babbar fada, wato gidan aurenta, wanda tsabar girman fadar gidan aure ko bacci take yi a ciki lada za a dinga rubuta mata. Mu dai yanzu za mu tafi tare da ita, sai ku san na yi." Zuwa ya kusa da ita ya kama hannunta, aiko maganar kasa fitowa ta yi. Nan ya ji irin yanayin da Jannat ta ji da wanda shi ma ya ji. Ita ma Harira ta ji irin wannan abun a yau. Sai da suka shafe tsawon daƙiƙu a haka suna kallon juna, suna jin irin yanayi ɗaya kuma bugun zuciyarsu a tare. Maciji Hari ne ya hau kan hannayensu a lokacin suka dawo hayyacinsu. A nan ta ce wa Aminu, "Kamun alfarma tafiya da ɗan uwana don Allah." Murmushi ya yi mai sauti. Gimbiya Harira kenan. "Kin manta ni ma ɗan uwana ne? To da shi za mu tafi da duk iyalansa, sai wanda ba zai je ba kawai zai zauna a nan." Su malam ne suka fito tare da su Jazuli. A nan tsakiyar fadar kowa ya hallara. Gimbiya Harira ta ce, "Idan kun aminta, zan ba wa wanda ya yi riƙona sarautar wannan gari namu, domin na san zai yi maku adalci fiye da ni. Allah ya taya shi riƙo." Kowa ya yi murna da wannan magana. A nan suka fara shirye-shiryen naɗin sarautar dattijo a matsayin sarki. Nan Gimbiya Harira ta yi sallama da su suka fito, wasu na kuka suna cewa, "Muna fatan za ki dinga kawo mana ziyara." Ita kuma Gimbiya Harira kuka take yi. Haka suka baro garin suka kama hanyar gida, gidan malam. Ɗaura su bugalle aka yi a ƙarafunan rumfan makarantar malam. Amina ta kira baban Fauziya, Baba Bello, ta sanar da shiya. Ya ce gashi nan ya kusa ƙarasowa, ta jira shi sai su tafi tare. Bayan ya iso suka rankaya a tare sai asibiti. Suna shiga sai ga kiran Hajiya. Nan Amina ta faɗa mata suna emergency. Tana shigowa likita na fitowa. Suka tarbe shi ya ce, "Ku kwantar da hankalinku, ta fita hatsari yanzu, mun yi mata allurar bacci. Ina mahaifinta?" Kuka ya hana Hajiya magana, hakan ya sa Mama Amina ta ce, "Ya rasu, baya raye, amma ga mahaifiyarta." Nan ya ce su biyo shi. A madaidaicin ofis ɗin shi ya shiga, suna biye a bayansa. Bayan sun zauna ya ce, "Ku yi haƙuri, yarinyar nan muna fatan ta rayu, amma waɗanda suka yi mata fyaɗen nan sun illata rayuwarta don gabanta ya samu matsala, amma insha Allahu za ta warke." Ko da likita ya gama magana, Amina ta juya ta kalli Hajiya, ta ganta zaune kawai. Ganin bata motsi yasa ta girgiza ta. A nan Hajiya ta faɗi ƙasa. Nan Mama Amina ta kama jijjiga ta. Cin kukan Amina ya sa Hanafi Tala'i da Baba Bello Suka shigo. Sun tarar da Hajiya a kwance, likita ya ɗebo ruwa a kofi. Aka shafa mata, amma ina, hakan yasa likita ya ɗauko abin gwaji. Don ya riƙa hannunta ya ji zuciyarta ba ta bugawa. Nan ya auna ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amina ta ce, "Likita, me ya faru?" Bello ne ya riƙo Amina ya ce, "Ta rasu." Rai ya yi halinsa. Haka Mama Amina ta kama kuka kamar wadda aka ce mahaifiyarta Mama Larai ce ta rasu. Hanafi kuwa duk ƙarfin halinsa sai da ya yi hawaye. A nan ya ƙara ɗaukar alwashi a kan su Bugalle. Fa'iziya na waje. Amina ta fito ta kama hannunta ta rungume ta, ta ce, "Fa'iziya, kin yarda da Allah?" Ta ce, "Eh mama." Mama Amina ta ce, "Za ki yarda ki dawo gidanmu da zama gaba ɗaya?" Ta ce, "Eh." Ina jima ina ce ma mama ta bar ni, amma ba ta bari na. Amma mama, me yasa kike kuka? Wani abu ya samu Anti Sarawiya ne? A'a. To me yasa baki fito tare da mama ba? Wani abu ya same ta? Mama Amina ta ce, "Eh, Allah ya karɓi ran Hajiya. Sai dai ki yi haƙuri ki ɗau dangana." Ga mamakin su suka ji ta ce, "Ba komai, ga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Hajiya ta ce idan ta mutu kar mu mata kuka, mu yi mata addu'a." Baba Bello da Mama Amina duk jikinsu ya yi sanyi, suka ƙara jin tausayinta. A nan Hanafi ya fice ya hau mashin ɗinsa, baya ganin gabansa sosai, hakan ya sa wanda ya goyo ya ce, "Ka bani na ja mashin ɗin." Ko da suka ƙarasa ƙofar gidan malam, nan ya ce da abokansa kowa ya nemo bulalai, a yi wa kowannensu bulala ɗari ɗari. Haka suka kwaso bulalan makarantar malam suka shiga bulale su. Ana haka sai ga motar su Aminu ta ƙaraso. Daina dukan suka yi, suka fara murnar dawowar mai gida. Suna fara fitowa sai ga macizai su ma sun fara fitowa. Nan Aminu ya ce, "Me ya faru?" Kowa shiru ya yi. Jazuli ya kalli Hanafi ya ce, "Tala'i, wani abu su Bugalle suka ƙara yi bayan mun tafi?" Ganin hawaye a idanuwan Hanafi ya sa hankalinsu ya tashi. Aminu ya matso dab da shiya ya ce, "Faɗa min, me ya faru?" Cikin kuka Hanafi ya fara magana, na ya faɗa masu abin da suka yi. Aminu ya ce, "Ku ɗauke su yanzun nan mu je ƙarshen gari, yau ba sai gobe ba. Zan yanke musu hukunci." Kwance su aka yi gaba ɗaya aka tasa su gaba har ƙarshen gari. Aminu ya ce, "Ku dandatse mutanen banza." A nan aka ɗaure su a jikin bishiya, mu da ya ɗauko abun da ake dandatse ɗan taure. Nan suka shiga ihu da kururuwa, dukansu su 10 haka aka yi musu dandatsa. Aminu ya ce, "Ku bar su a nan, idan sun farfaɗo su kama gabansu asibiti." Mama Amina da Baba Bello suka yi abin da duk ya kamata, aka ba su gawar Hajiya. Su Aminu sun fito da niyyar za su tafi asibiti sai ga su Mama Amina da gawar Hajiya. Malam ya ce a shigar da gawar cikin gida. Malam ya shiga ya ce ma Mama Larai da Mama Hajara da Ashibulu za su yi mata wanka tun da 'yan uwan Hajiya ba a garin nan suke ba. Nan ya tambayi Mama Amina akan an sanar da su rasuwar 'yar uwarsu, ta ce a'a. Ya ce, "To wa ke da nambar su?" Mama Amina ta ce, "Ba ni da nambar su, sai dai bari na tambayi Fa'iziya." Fa'iziya tana tare da Fauziya, Fauziya ita ke kuka, Fa'iziya na lallashinta. A nan Mama Amina ta zo ta ce, "'Yata Fa'iziya, kin san nambar wani ɗan uwan Hajiya?" Ta ce a'a, sai dai a duba cikin wayarta. Nan aka ɗauko wayar, aka duba nambar yayanta, aka kira, aka sanar da shiya. Aka ce ya sanar da sauran 'yan uwa kuma ya ba da damar yi mata wanka da sutura. Ya ce nan da awa 1:30 insha Allahu za mu ƙaraso, sai a sallace ta tare da mu, a kai ta makwancinta. Bayan an yi komi an gabatar da jana'iza irin yadda addinin Musulunci ya zo da shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ƙasar waje. Yau Jannat ta fara zuwa makaranta. A hanyar ta dawowa Zainab take cewa, "'Yar uwa Jannat, me zai hana ki sa ƙawarki da ke Najeriya ta bincika maki shi?" Jannat ta ce, "Kamar ya ta bincika min shi, ni da ko sunan shi ban sani ba?" Zainab ta ce, "Idan mun koma gida ki haɗa ni da takwarata, ai sai mu yi magana da ita ta yanar gizo." Jannat ta ce, "An gama." Suna dawowa gida suka yi wanka, bayan sun ci abinci, Jannat ta kira Zainab, babbar ƙawarta da ke Najeriya. Suka gaisa ta ce, "Don Allah ƙawata, Ki hau WhatsApp yanzu mu yi magana. A nan ta hau suka gaisa, ta haɗa ta da Zainab suka yi magana. Zainab ta ce, takwarata, don Allah wani taimako nake so ki muna, wani muke so ki nemo muna, amma ba mu san sunan shi ba. Muna son duk wani ɗan ta'addan garin nan, ki sa a nemo maki hotonsa ki turo muna don Allah. Zainab ɗan Najeriya ta ce, Jannat, me za ki da hotunan 'yan ta'adda? Zainab ta ce, ke dai bari, kawai lamari ne na soyayya. Ta kamu da son ɗaya daga cikinsu, har mafarkin ta aure shi take yi. Dariya Zainab ta yi sosai ta ce, insha Allahu zan saka a bincika maki. Fatan nasara suka yi mata sannan suka yi sallama gidan malam. Suna dawowa makabartar suka wuce asibiti domin duba lafiyar Sarawiya. Likita ya ce ta farfaɗo, amma mun sake mata allurar bacci saboda buge-buge da take yi tana kururuwa da ihun neman taimako. Yaya babba ne ya ce, to likita, za mu iya tafiya da ita? Idan mun tafi sai mu wuce mu kai ta asibiti a can. Wani magidanci ne ya ce, a'a, a nan za ka bar ta don muke da alhakin kula da ita. Abin tashi zama rigima ya yi a ofishin likita. Hakan ya sa malam ya ce, ku dakata, kai waye? Ya kake da wannan mara lafiyar? Ya ce, ni sunana Ibrahim Muhammad, ni yayan mahaifiyarta ne. Malam ya tambayi ɗayan ya ce, ni sunana Sama'ila Abubakar, ni ƙanan mahaifinta ne. Malam ya ce, Baba Ibrahim mai babban suna, sunan mahaifina ne gare ka, don Allah ka yi haƙuri, ka bar ta a nan, domin a komi namu mukan saka shi a mizanin addinin Musulunci, don haka ka bar wa ɗan uwanka Malam Sama'ila domin ya fi ka inci da suwa. Allah ya sa za ka fahimce mu. Ya babba ya ce, ba komi, na bar mashi, Allah ya ba ta lafiya. Fa'iziya ta ce, Baba Sama'ila, don Allah ka bar ni wajen su Fauziya, a nan nake son zaunawa, ba na son abin da ya faru da anti ya faru da ni. Baba Sama'ila ya ce, to shikenan yarinya ta, Allah ya maki albarka. Malam ya ce, amin, alhamdulillah. Bayan kwana 3, Jannat tana zaune tana dudduba hotunan da Zainab ta tura mata ta WhatsApp. Zainab ce ta shigo ta ce, ‘yar uwata, wai har yanzu baki ga hoton shi ba? Ta ce, eh wallahi. Nan Jannat ta ce, ina da wata dabarar. Ta ce wa Zainab, don Allah ki je asibiti babba, ki bincika min su waye aka kawo sun yi hatsari a ranar Alhamis. Ɗayansu ma ya mutu. Idan kin samu ki bincika min waye shugabansu. Zainab Najeriya ta ce, insha Allahu zan je na bincika maki gidan malam. Bayan yin addu'ar ukun hajiya, malam ya ce wa Aminu, a yau za a kai maka matarka, don Allah ka yi haƙuri da ita saboda mace ce kuma kai ka sani su masu rauni ne. Kar ka kalle ta a matsayin mata kawai, kai ne uba kuma uwa a gare ta. Ita mace komi ka bata sai ta ruɓanya shi sau biyu take dawo maka da shiya. Don haka idan ka bata mummunan abu to za ta linka ma shi ta mai kai ma. Idan kuma ka bata kyakkyawa, ita ma za ta linka ma ta dawo ma da kyakkyawar rayuwa. Za ka iya samun linkin haka. Kalli yadda akan soyayya ta kawo kanta a nan. Dubi tarin dukiya da tarin mulkin da ta baro ta dawo a nan. Don Allah kar ka bari ta yi kukan maraici. Ko da na san aurenka. Da dawowarta cikinmu ba ta san komai ba a cikin addininmu, ba ta san komai ba, kai ne malaminta kuma abokin rayuwarta. Idan ta yi maka laifi, kar ka hukunta ta cikin fushi. Ka bincike ta, idan ka samu tana da laifi, ka sanar da ita laifi ne ta yi, kuma ka ba ta damar gyarawa. Allah ya muku albarka. Suka ce amin. Ya shiga cikin gida da sallama ya ce, ku shirya amarya yau za ta tafi ɗakinta. Murmushi mai sauti Harira ta yi. Mama Zulai ta ce, to malam, amma ya za mu yi da macizan nan? Malam ya ce, da su za a tafi su raka ‘yar uwarsu. Malam ya fita, Zulai ta shirya kayan wanka amarya. Aka yi mata wankan lalle, aka sake haɗa mata wasu ruwan ta yi wanka, aka shirya ta cikin kaya na alfarma, aka kai ta ɗakin Mama Hajara, ta yi mata nasiha, sannan aka fito da ita, aka shiga da ita ɗakin Mama Ashibilu. Ita ma ta yi mata nasiha, kiran malam aka yi, shi ma ya mata nasiha ya ce, ke yanzu matar Aminu ce, ki yi biyayya a gare shi, kar ki kalle shi a matsayin namiji kawai, ki kalle shi a matsayin mijinki. Idan ya yi maki umarni da alkhairi, ki sa a ranki cewa za ki yi don Allah. Idan ya hana ki abu, ki daina shi don Allah.
Ki yi rayuwa da mijinki don Allah, tabbas Allah zai baki aljanna a matsayin sakamako. Alhamdulillah, na gode, na gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi masu bibiyar wannan labari, sannan masu taimakawa ta ɓangaren yi man subscribe, like, comment, duka ina godiya sosai. Na gode, Allah ya bar mu tare, Allah ya bar mu da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ɗan uwanku Asral. Bye bye.